Ku taho Al'afiya Islamic Herbal and Medicine. Mazan mu da mata, ku fito, warakar mu tana Al'afiya.
Ita damar lafiya, Hausawa suna cewa lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa li kulli da'in shafa, kowace cuta tana da maganin ta. Haka zalika, kamar yadda muke muku bayani akan abin da ya shafi sha'anin sanyi, matsalar sanyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kullu daruratin asliha bari, kowace cuta asalinta daga sanyi take kama farawa. Wannan dalilin ne yasa muka kawo muku ingantattun magunguna na sanyi wanda insha Allah in mutum ya amfani da shi zai samu waraka da izinin Allah.
Alhamdulillah, wannan bayanin ya sa na gamsu, kuma zan yi amfani da wa'annan maganunuwa kamar yadda ka faɗa. Kuma na tabbata cewa ba ni kaɗai ba, dukkanin masu sha'awa amfani da maganin gargajiya da kuma waɗanda suke amfani da Islamic chemist, yana da kyau a ce kullum ka rinka yin sabis ɗin rayuwarka kamar yadda likita ya faɗa. Kuma na tabbata waɗannan maganunuwa ba ni kaɗai ba, dukkanin 'yan gida Najeriya da waɗanda suke ƙasashen waje za su amfana da wa'annan maganunuwa kamar yadda ka faɗa.
Haka zalika, kamar yadda na shaida maka cewa wannan magunguna ingantattun magunguna ne, domin kuwa ba kowa ina ake samun su ba. Kuma muddin kai amfani da shi, to ina mai tabbacin cewa da kai da ma wanda za su ji mu ko kuma su gan mu, to lalle za su yi maraba da wa'annan magungunan, kuma za su zo za su nemi a duk inda muke.
Gaskiya Kamar yadda muke cewa, ba wai an ce a daina amfani da maganin likita ba, amma maganin likita sauƙi ake samu. In kana so ka samu waraka ka warke, to ka yi amfani da maganin Islamic chemist. Kamar yadda na tabbatar da kare lafiya ta, kuma kuma muke fatan kare lafiyar ku. Kada dai ku manta ku yi amfani da maganin Al'afiya Islamic Herbal and Medicine.
Kai ku taho, ku taho Al'afiya Islamic Herbal and Medicine. Mazan mu da mata, ku fito, warakar mu tana.